Wabarakatuh. Sunana Pharmacist Musa A. Bello Zaria. Ni ne wanda ake ta yawo da hotona da wata leta wacce take nuna cewa na aje aiki. Na aje aiki, wato a tsammanin cewa Hamster za ta fashe. To, maganar gaskiya, wannan letar da wannan maganan ba gaskiya ba ne. Habaici ne na yi zuwa ga mutanen da kwanaki na ce ko kana mining ya kamata a ce kana kasuwanci ko kana sana'a. Suka zo suna ta zagi na. To, habaici ne na yi gare su. Amma wannan maganan ba gaskiya ba ne. Sabida haka na janye, na ma goge a shafina. Ga gaskiyar magana.
Wannan dai na zuwa ne bayan da wasu rahotanni suka bayyana a kafafen sada zumunta na cewa.
Ma'aikacin asibiti mai suna Pharmacist Musa A. Bello Zaria ya bayyana takardar ajiye aikinsa a shafinsa na Facebook, inda ya bayyana cewa ya ajiye aikin nasa ne kan sa ran tsammanin fashewar mining na Hamster, wanda zai zama miloniya, ya buɗe kamfanoni da kuɗin mining tare da ɗaukar ma'aikata wanda za su yi aiki a ƙarƙashin kamfanin nasa. Da ni dai jama'a da dama suke bayyana ra'ayoyinsu kan wannan ƙarfin hali da likitan ya yi, duk da cewa mining ɗin na Hamster bai fashe ba. A gefe guda kuma, wannan na zuwa ne yayin da asibitin koyarwa na gwamnatin tarayya da ke jihar Gombe a hukumance ya haramta ma'aikatansa gudanar da kowanne irin mining na crypto da kasuwanci a lokacin aiki.
An bayar da wannan umarni ne a wata takarda da aka rubuta mai kwanan watan 18 ga watan Satumbar 2024, kuma mataimakin daraktan gudanarwa Adamu Tela ya rattaba hannu. Majiyarmu ta ga kwafin takardar wacce ta fara yaɗuwa a ranar Juma'a. Sannan ya bayyana buƙatar ma'aikata su mai da hankali kan ayyukan da aka ɗauke su, kuma su nuna damuwa game da karkatar da ayyukan da suke yi da ke da alaƙa da kirifto. An umarce ni da in faɗakar da duk mambobin ma'aikata da su daina haƙar ma'adanai da duk wani nau'in ayyukan kasuwanci na kirifto masu alaƙa a yayin gudanar da aikin asibiti, in ji sanarwar a wani ɓangare. Haramcin ya biyo bayan jerin ƙorafe-ƙorafe daga marasa lafiya da danginsu da sauran jama'a, wanda suka nuna rashin gamsuwa da yadda ma'aikatan ke shagaltuwa da ayyukan kirifto a lokacin aikin kula da marasa lafiya. Tela ya kuma yi gargaɗin cewa za a sanya takunkumi mai tsanani ga duk wani ma'aikaci da aka kama ya saɓa wannan umarnin. Hukumar asibiti ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen ɗaukar tsatsauran mataki daidai da ƙa'idojin aikin gwamnati akan duk wani ma'aikaci da aka kama yana yin irin wannan lamari na kirifto yayin da yake tsaka da aiki. Sanarwar ta ƙara da cewa Servicom da Aktu da jami'an tsaro an baza su a ko'ina don tabbatar da bin ƙa'ida. An kuma yi kira ga ma'aikatan da su ba da fifiko wajen gudanar da ayyukansu da kuma gudanar da ayyukansu cikin himma da muhimmanci. Matakin ya zo ne a daidai lokacin da ake samun ƙaruwar masu sha'awar yin kirifto a tsakanin 'yan Najeriya, tare da dandamalin irin su Notcoin da Dogs suna samun farin jini don samun damar haƙar ma'adanai na kirifto. Duk da haka, wannan sha'awar ta yin harkokin kirifto ya haifar da damuwa game da tasirinsa a kan yawan yin sa sama da aikin a wurin yin aikin.